Assalamu alaikum, barkanmu dai. To, a wannan bidiyo ɗin na yi saboda tambayoyi da aka yi ta fama da su gurin a tambaya shin wai ta yaya zan ga abin da yake ƙaruwa a RENEC ɗina? To wasu na san sun gane kuma wasu ba su gane ba. To da farko dai ga wallet ɗinmu a buɗe kamar haka. To duk wanda ke da wallet zai iya shiga, musamman idan ya yi staking kuma abin ya ɗan rikice masa, zai iya bibiyar wannan bidiyon ya ga yadda zai ga abubuwan da suke ƙaruwa akan staking ɗin shi. Yauwa, to ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu in ka zo cikin gurin da kake duba stake, za ka shiga gurin staking. So sai ka biyo, za ka ga validators da sauransu. Wa'annan already mutum ya riga ya sani. Idan baka yi staking ba, za ka zaɓi ɗaya ne daga cikin wa'annan, sorry, sai ka danna stake, wanda a nan ne za ka rubuta maximum abin da kake so ko kuma dai abin da kake so ka staking na adadin RENEC. To sai ka zo cikin my staking. Assuming ka riga ka yi staking kuma kana so ka ga nawa ne yake ƙaruwa, to sai ka taɓa wannan my staking ɗin. Idan ka je my staking, bayan ka taɓa shi kamar haka, zai buɗe maka. To akwai wani abu da yawanci za ku ga wannan active stake yana canjawa kuma total stake yana ƙaruwa lokacin da kake ƙara staking. To a yanzu misali a cikin validators da na yi da na bubbuɗe staking da su, na shiga staking program ɗinsu. So kun ga wannan a nan, wannan address ne. Da zarar na taɓa shi zai kai ni abubuwan da suka faru a kansa tsakanina da shi. Kuma a nan kun ga ya nuna yana activating. To yanzu in ka zo wannan arrow ɗin ta ƙasa, ga ta nan, ba kan address ɗin za ka taɓa ba, wannan arrow ɗin kana taɓa ta kaga ya buɗe maka. A tsakanina da wannan validator ɗin, da farko na turo masa da 1.35 RENEC kamar yadda kuke gani a nan. Sai kuma ban sani ba ko kuna gani sosai, bara na ga ko ai ina ganin is visible. So a nan in kuka lura za ku ga 1.3 na fara turawa. A ciki sai suka ware 0.44, ba su saka su a cikin staking pool ba, wanda in kuka haɗa su da 0.91 shine abin da zai bamu kusan approximate amount da na riga na tura. To wannan gurin da aka rubuta active staking shine abin da a yanzu haka aka ɗiba daga cikin adadin abin da na tura gaba ɗaya aka rufe a 0.91 kenan, wanda a yanzu a kansa ne ake bani reward. Kuma a nan in kuka lura za ku ga ya sa activating. So bayan ya gama activating zai ƙara kwasar wani abu daga cikin 0.44 ɗin nan sai adding a nan. Hikimar ita ce saboda a ga abin da ake cewa longevity, kamar iya daɗewar da zan yi ban yi undelegating ɗin shi wannan validator ɗin ba. Kamar a nan kun ga ina so in fita daga cikin staking ɗin, zan danna wannan undelegate ɗin, wanda shi ma zai ɗauki wani some certain hours, wanda a cikinsu kuma zai mayan min da total abin da na tura masa na 1.3 tare da wa'annan reward ɗin da na samu. To amma mai tambaya zai iya cewa ya zan ga reward ɗin, kamar wanda shine makasudin bidiyo ɗin wannan dai, saboda ƙarin haske ne. So sai ka zo kan wannan, da ka shi zai fita daga wallet ɗin. In kuka lura kamar yadda kuke gani haka, gashi nan yanzu yana nuna min explorer ɗin. Kun gani yanzu ga ni akan mainnet, sorry, ina kan mainnet a halin yanzu. In kuka taho ƙasa za ku ga balance a nan gurin da aka rubuta balance shine 1.3, in ba ku manta ba shine abin da na fara bayani a kai. Sannan kuma reserve wanda ake reserving shine 0.0022, wanda shi ma still yana cikin abin da yake a rufe. Sai kuma delegation na status ɗin kuma, yanzu kuka lura za ku ga an yi ana ina delegating ɗin shi wannan user ɗin, wanda automatic abu ne tsakanin system ɗin da take kan blockchain da shi program ɗin da aka rubuta saboda staking. Sai kuma sauran bayanai kamar haka: active stake, kamar yadda kuka gani ɗazu na ce 0.1 saboda reserve ɗin nan, kun ga ya zama nan 0.90. So inactive stake 0.44, wannan kamar in kun koma baya za ku ga inda ne bayanin shi. Again, in ka taho ƙasa, ƙasa nake yi, ina ganin in ba a gani bari in ƙara maximizing. Yauwa, ina ganin yanzu ana gani haka. So yanzu in kuka lura gashi nan, na ɗan tsuke bidiyo, na ɗan ƙara girman bidiyon ne. Idan kana so ka ga history ɗin tsakani, kaga kwana 13 ne da suka wuce na yi staking ɗin wannan amount na 1.3 RENEC. Kuma Abin da ya sa saboda mutane su san cewa baka da wani adadi, in dai bai ƙasa da transaction fees da za a tura zuwa wallet ba, za ka iya staking ɗin shi. So a nan akwai reward. Wannan reward ɗin za ka zo ka taɓa. Idan ka taɓa wannan reward ɗin, shine zai buɗe maka adadin reward balance ɗin da ka samu. To ga su nan, wa'innan reward ɗin na samu a tsakanina da shi. Kuma bara mu mun ce kwana 13, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. To a cikin process na activating da kuma yadda ake rewarding, sannan kuma idan ya yi validating transaction, shine zai nuna adadin abin da za a samu. Sorry, wannan shine abin da zai sa ake zaɓen validator ɗin da ake ganin zai iya validating transaction a raba da shi. To tunda bai validating transaction a wasu 'yan kwanaki ba, shi yasa aka samu slashing. Madadin in ga kwana 13 cif cif, shi ma kansa a lokacin bai samu wannan ladan ba. Saboda haka shine yasa ba a ga wa'annan reward ɗin ba. Wa'annan dukkanin su reward ne. A nan misali, in kuka lura, za ku ga 1.349 wani abu ko? So a nan za ku ga reward ɗin da ya saka min shine 0.0017, wanda idan ka ɗauko shi ka haɗa shi da wannan, zai baka wannan balance ɗin. Bara mu ɗan gwada da calculator mu ga. Bari ta ɗan dawo baya. Duk dai abu ne na a san abin da ake ciki. Ya ce da farko na saka masa 1.3491, sai 5 4 4 5 5. Wannan shine abin da ya fara karɓa. To sai ya turo min da haraji na 0.3. Bara mu ga 0.007. To sai ka ce a ƙara da 0.000171575. So wannan shine abin da ya ƙara min. Idan kuka lura, bara ga amsar me za ta ba mu. Bara mu nemi amsa tukunna. Yauwa, ba na son na yi amfani da keyboard saboda, to ku lura da kyau, a nan reward ɗina na farko ya saka balance ɗina ya yi increasing da 1.3492603 RENEC. Sai mu zo nan, sai mu duba. Kun ga 1 point inda nake highlighting ɗin nan, kun ga approximation ne ma suka yi. Kun ga 1.3494, kuma in kuka lura nan akwai difference na 1. Kusan ma zan ce ya ma fi calculator ɗina yin rounding ɗinsa zuwa ga babban number. Kun ga anan maimakon ma ya bani 3, sai ya bani 4. So wannan shine yanda za ka yi. To kuma kowanne sanda ka duba, za ka ga bayan an yi kulla wannan kuma sai aka baka wannan. Ku duba nan, kun ga maimakon ya zama 1, kun ga saboda yawan RENEC ɗin ya kai 3, nan ya kai 4, nan ya kai 5, nan ya kai 5, a yau ya kai 6 in kuka lura. So kun ga kenan idan RENEC ɗin da a ce yana da yawa, to figures ɗin za su ƙaru, wanda adadin abin da aka yi rewarding ɗin shi, shi za a rarraba, adadin kuma abin da ka samu shi zai bada ya nuna maka abin da ka sama a nan. Wannan explorer ɗin tana da kyau mutum ya ringa bibiyar ta. Duk yawanci a cikin wallet address ana da wannan explorer ɗin, za ta iya kai ka can. So Allah ya sa wannan bidiyon mutane sun iya bibiyar shi a hankali, kuma da fatan mutum zai yi ƙoƙari ya subscribing saboda mu ci gaba da kawo update da suka shafi RENEC. Allah ya ba mu alheri.